والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 20 ga watan 4, Rabi'u Sani kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 11 Nuwamba kenan, miladiya shekara ta 2023. Yan uwa, kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na a Nailul Awtar fi asrari ko kuma min asrari Muntaqal Akhbar na Sheikh malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda sharhi ne na littafin Muntaqal Akhbar na Al-Majd Ibn Taymiyyah. Masu biye da karatunmu sun san mun gama babi na abin nan tahara, mun shiga na game da ruwa, wanda dai dukansu suna ƙarƙashin babu abin da kitabun tahara. A wannan littafi na biyu da muka shiga, muna babi na uku. Karatunmu da ya gabata mun ƙarasa karatu na a babi wanda ke magana akan kankare da goge najasa da kuma rangwame ga kufan najasa ɗin ko da an goge kufan, muka ji cewa bai hana cikar tsarki ko tsabtace wannan wurin. Mun ji hadisai da dama kamar irin hadisin Asma binti Abi Bakar radiyallahu anha wa an abiha. Mun ji bayanai daban-daban akan wannan hadisi. Mun ji hadisin kuma Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu. Mun ji hadisin Mu'adha, dukkan su game a wannan babi. Yau za mu shiga babi na uku wanda ke magana malaki wannan babi na uku ƙarƙashin tatahirin najasa, to shi kuma babi na farko. Idan ka ɗauki fihris na wannan littafi, za ka iya gano yadda sequence ɗin yake, yadda yake bin abin daki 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 daki. Mun gane? Na farko littafi ne, amma ƙarƙashin littafin nan akwai manya-manyan babubuka, ƙarƙashin babubuka kuma akwai babubuka, sai kira su babi. Kun gane? Ko wani malami yadda yake tsara nashi littafi, wasu yadda suke yi, idan suka yi alkitab, bayan ga wannan littafin gurungun, sai a yi littafai ƙarƙashin shi: kitabun tahara, kitabun sala, kitabun zaka, kitabun sau ko asiya, kitabul Hajj, sai a shiga kuma na abin da ya shafi mu'amalat. To ƙarƙashin kowane littafi shi kuma akwai abuwa. Kun gane? Ƙarƙashin babuka akwai abin da ya zo ƙarƙashi, sai a kira shi fusul, fasali. Kun gane? To wani malam bai amfani da fasali ba, wajen da wasu ke amfani da fasali, sai still da ya kira shi a matsayin babi.
Kun gane ko jama'a ko? To don haka sai kana biye da sequence na malam zaka gane abin nan nashi. In kana son ka gane, ka ɗauki fihirisa content na littafin, zaka gano yadda yake tafiya. Ba wani rikitarwa insha Allah. Duka dai tsari ne na yadda malamai ke tsara littattafansu domin ya yi sauƙin ganewa. Malai ce to ƙarƙashin wannan babi, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malai ce albabu thalithu, babu ta'yin al-ma'i li izalati an-najasa. Babu ta'yin al-ma' li izalati an-najasa. Babi wanda ke magana ga ayyana ruwa, specifically a ayyana ruwa domin gusar da najasa. Kai da gane da wannan babi ga ayyana ruwa ga gusar da najasa, za ka iya fahimtar cewa ashe akwai wani abu wanda ba ruwa ba wanda ana gusar da shi, ana amfani da shi wajen gusar da najasa. Amma a nan yana so ya gwada mana specifically an ayyana ruwa na cewa wannan najasa, kusa da najasa da ruwan za a yi, ba wani ba. Amma kada ku manta da dabit criteria da muka karanta sati 2 da suka wuce. Kun tuna da shi wanda mana ya kawo muna, Imam Shaukani ya kawo muna? Kuna tunawa? Duka a wannan ma'aunai da ya kawo muna, duka ruwa suna da me? Suna da ɗaukaka, suna da security game da duk wani abu. Mu sake maimaita su kafin mu shiga. Ya ce duk inda aka yi magana aka ayyana ruwa, na ɗaya ko aka ayyana ruwa, aka ce ruwa za a yi amfani da shi domin gusar da najasa, to baya halatta a karkata zuwa ga wani, ruwan nan za a yi amfani da shi. Na ɗaya ko? Na biyu, inda aka ambaci wani abu ana iya amfani da shi na gusar da najasa, to ya halatta a yi amfani da wannan abin, kamar da ya halatta kuma a aje shi a yi amfani da ruwa. Kun gane? Kun ji na biyu? Na uku, inda aka ce za a gusar da najasa amma shari'a nasi ya yi shiru bai cire ruwa ba ko wani abu, to nan abin da za a yi amfani da shi shine ruwa saɓanin wani abu. Duka cikin waɗannan halat ɗin guda uku, kowane hali ana amfani da me? Da ruwa. Abin da ba ruwa ba ana amfani da shi a hali nawa? Ɗaya. A wani wuri inda specifically shari'a ta ce gashi. Kamar ina, kamar inda muka ji an ce ana iya me? Ana iya kankare mani. Inda aka ce takalmi ana iya me? Ana iya goge su. Kun gane? To wannan nan ne kawai za ka amfani da shi, kuma in addition ruwa ma yana taka tashi gudunmawa nan. To kun ji wannan criteria ko? Kayan mu shiga magana. To shi malam me yasa ya yi wannan babi, ya ce babi wanda ke magana akan ayyana ruwa domin gusatar da najasa, don haka kamar babu wani kenan. Za mu ga maganar da Imam Shaukani zai yi. Mu tafi. An Abdullahi ibn Amr anna Aba Tha'laba. Yes, ga ainihin haka yake Abdullahi Ibn Umar ya ambata shi mai littafin makhtut, littafin shi da ya rubuta da hannu. Kun gane? Abdullahi Ibn Umar ya rubuta. Amma malam a wanda ya ta'aliki da sharhin wannan, wanda kusan malamai suna cewa babu sharhin da ya kai irin wannan sharhi, shine na Muhammad Subhi Hassan Allah, cewa ga hakikani abin da ya kawo Abdullahi bin Umar, sai dai bayan bincike musamman a cikin littafin Musnad na Imam Ahmad yadda yake Abdullahi ibn Amr. Kun gane? Da yawa ana samun wannan kuskure tashih.
Musamman wajen Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Amr. Wawun ce kawai, ko a ta rubuta Umar a rubuta Amr, ko a rubuta Amr a ce Umar. Kun gane? Ta. To haka ma ya tabbatar. To anna Aba Sa'alaba qala radiyallahu anhu, qala ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, aftina fi aniyatil majus, ka ba mu fatawa, ka ba mu hukuncin shari'a ya Rasulullah game da makai, kwano, abin da ake amfani da shi, kwantena na majusawa. Su wane majusawa? Ba Kiristoci ba, ba Yahudawa ba. Su waye? Su ne masu bautar wuta, majus. Ka ba mu labari, za mu gani wannan an taƙaita, amma a wata riwaya za mu ga an buɗe hadisin. Yace idan tararna ilaiha, idan muka matsu, ba mu, wato matsuwa, ba mu da wasu, dole dai lalura tasa, idan tarattum alaiko, ba mu da makawa sai mai amfani da su. Ƙila sun je garin su, kuma kun san wancan lokaci musamman akwai kamfa, rashi na rashin abubuwa na masarufi, ko ba haka ba? A can daga unguwa sai ka gani mutum guda yake da tsani. Wani gida ne kawai an san shi, shi suke da gatari. Don haka za a aikawa, za a aika an su gatari. Dan shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yamna'una al-ma'una, abin da lura ɗin da ake buƙata, wanda kowa na da buƙata shi, kai in Allah ya azurta ka da shi, kada ka hana mana mutum. To nan dai, nan kwanukan su na abinci, idan muka abin nan takura sai mun yi aiki da su. Idan qararna ilaiha, qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, idan qarartum ilaiha faghsiluha bil ma'i. Idan ba makawa kun matsu sai kun yi aiki da su, ba wani kwanuka ɗin nan, ku wanke su da ruwa. Watbuhu fiha, sannan ku dafa abinci a ciki. Rawahu Ahmad. Wannan hadisi in Imam Ahmad ya kawo shi cikin Musnad nashi a mujalladi na 2, shafi na 184. Kuma isnadin wannan hadisi wajen Imam Ahmad ingantacce ne wajen shi. Mun gane ko? Duk da cewa wasu da suka rawaito shi sahihul li ghairihi ne, kamar da za mu gani ga hadisi na biyu. To mun ji ruwaya hadisi na ɗaya ko? To sai hadisi na biyu. Wa an Abi Sa'alaba al-Khushani, hayo daga Abu Sa'alaba al-Khushani, kun ga dai duka hadisin ɗaya ne, haka ne? Annahu qala, Abu Sa'alaba ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam, inna bi ardi ahli kitabi, muna ƙasar mutanen da aka ba littafi. Nan kun ga ba majusawa ba kenan ko? Wa'anni Ahlul kitabi su ne Yahudu da Nasara. Nan ahlul kitab ga wata ruwa ya zo qaumin min ahlul kitab, ko kuma ahlul kitabin ba tare da alif da lamun ba. Fanadbuhu fi qudurihim, ya Rasulullah, gashi kuma muna dafa abinci a tukanensu. Ƙidir, jam'i ne na ƙidir, kun gane ko? Tukane, tukunya, jam'i ne na tukunya. Sannan wa nashrabu fi aniyatihim, kuma haka yau muna shan abin sha daga cikin abubuwan makaidinsu, ko kofi ko kwano. Kwano Hausa ce jama'a? Hausa? Yarbanci ne. Eh? Ko kusa Yarbanci ne ba, Yarbanci ne. Ko kwano, ko kwano, kun gane ko? Ba laifi a aro da wani yare, kai ma ka aro da su masu aro da abin nan. Kun gane? Ba ka gan ko Laraba suna aro gare mu, musamman a zamanance mu'amala ke kawo wannan.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, in lam tajidu ghayraha, in ba ku samu wasu su ba. Kun gane kenan, in so samu ne ka yi amfani da shi, shine ma'ana. Ya ka ce in sai in kenan second option, alternative. In lam tajidu ghayraha, in ba ku samu wasu su ba, farhaduha bil ma'i, ku dauraye su da ruwa. Kun gane? Farhaduha bil ma'i, ku dauraye su da ruwa. Malaman duka suka ce irhab shine daurayewa, ba lalle sai an sa sabulu ba ko wani abu. Kun gane ko? Wannan rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala hadithun hasanun sahih. Yace wannan hadisi ne mai daraja ta hasan sahih. Mun san mustalah na Imam Tirmidhi idan ya ce hadisi hasan kuma sahih. Malai cewa rahdu, abin da aka ce ma rahdu shine dai al-ghaslu, wankewa, daurewa. Kun gane? Wanke wani nau'i ne na wankewa. Yanzu kuka duba shi, idan yare yana da yalwanta, yana da faɗi, za ka ga yana da kalmomi da yake amfani da su. Kun gane? Kowace akwai mother words. Kun gane mother words? Wadda ita ce ainihin wadda kowa ya santa kuma tana iya dacewa ko ina. Sannan akwai wadda ita kuma specifically da ka faɗe ta nan take. Yanzu za ka iya cewa kalmar bugu, ya buge shi, ita ce mother word. Amma in ka ce ya mare shi, ya jibge shi, ya ɓangale shi, kowace tana ba da ma'anarta ta daban. Amma kada ku manta, maganar bugu ɗin nan tana dacewa ga duk inda wannan kalmomi suke ta shiga. Kun gane? Modern way. Amma ya jibge shi ko ya abin nan ya ake ta ya fyaɗe shi, duk bugu ne fa. To shi ne wannan algaslu shi ne general, al-rahab shi kuma specifically. Algaslu yana ɗauka wanki ba tare da sabulu ba, yana ɗauka wanki tare da sabulu, yana ɗaukan ma ɗauraya, duka wanki ne. Kun gane? Kun gane? Don haka ita kalma idan yare yana da larabci, yana da faɗi, yana daɗin mu'amala. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu sha kalma ce ta general ko ko dawo, sai ya sha, sai ya kwamba. Kun gane ko? Ya kwankwaɗe su. Kun gane? Duk sha ne ko? To haka. To jama'a, mun ji wannan hadisan guda biyu, guda daga Abdullahi ibn Amr, guda daga koshi wannan, dukansu daga Abu Sa'alaba. To bambanci idan kuka duba nan, bambancin na farko da na biyu: na farko an faɗi majusawa, na biyu aka ce ahalin kitab. Na biyu, na farko kuma cewa ɗaya suka yi idan suka matsu, amma nan suka faɗi cewa suna ƙasar waɗannan mutanen ahalin kitabi, suna sha kuma suna amfani da kayansu. To za mu ga cikin sharhi wani wasu ruwayoyi daban wanda malam zai ishara da su insha Allah. Mu tafi maganar sharhi. Malam ce alhadithu sani, kafin magana sharhi, me uslubin, me salon malam ka ko malaman fiqh na hadisi? Kafin a yi magana na fiqh hadisi, sai mun ga hadisin na ya inganta ko bai inganta ba. Bayan haka sai a tafi ga sauran ayyuka, ko ba haka ba? To shine ya ce alhadithu sani, hadisin nan na biyu, yashhadu li sihhati alhadith al-awwal, yana shaida, shahid ne akan ingancin hadisin farko. Ma'ana, ko da hadisin farko bai inganta ba, dan shi sahihul da gairihi ne, wannan ne gairihi ne da wasu kuma. To ko bai inganta ba, hadisin nan na biyu, shi da hadisi na biyu, wa huwa muttafaqun alayhi. Kun gani? Bukhari da Muslim da Imam Ahmad suka rawaito shi ga mustalah na Imam Shaukani, kamar da muka ji malam ya faɗa mana cewa idan a Imam Shaukani ya ce muttafaqun alaihi, yana nufin ba sauran yadda mustalah na sauran malamai ba, yana ne Imam Ahmad, Imam Bukhari, Imam Muslim. To kun ga ko wannan hadisi na biyu, magana sihha ba ma magana da an ce ma mu hadisi muttafaqun alaihi gare shi kawai ka sallama. Ko mu malaman university, idan ka zo wajen ba da reference, yan hadisi muttafaqun alaihi ne, babu buƙatar sai ka tafi ka kawo sauran cewa wane ya inganta shi, wane ya inganta shi. A'a, kawai ya isa, wuce muttafaqun alaihi. Da ko Bukhari ne wuce, Muslim ne wuce. Kun gane? To in wannan hadisi na biya abin, to wannan ya nuna cewa lalle wancan hadisi ko bai inganta ba yana da ne, yana da asali. Min hadisi Abi Sa'alaba, daga hadisin Abi Sa'alaba, bi lafzi, da lafazin qala, shi Abu Sa'alaba ya ce, qultu, sai ni ce, qala magana ce ta rawi, qala Abu Sa'alaba, qultu magana shi Abu Sa'alaba ce, qala report ne daga mai rawi, yana son ya report magana Abu Sa'alaba. Qultu magana Abu Sa'alaba ce da an kai report. Kun gane da abin yake? Qala, rawin hadisi ya ce, qultu, sai ni ce ni Aba Sa'alaba, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inna bi ardi qaumi ahli alkitabi, muna ƙasar mutanen da aka ba littafi, su ne Yahudawa da Nasara. Afana akul fi aniyati, za mu iya ci cikin kwanukansu na abinci? Kala, sai annabi ya ce, in wajadtum gairaha, in dai har za ku samu wasu su, in kun samu wasu wanda ba kwanukansu ba na to fala ta akulu fiha, kada ku ci ciki. Ku ba su. Kun ga kenan akwai aula. Kun gane ko? Wa in lam tajidu, in kuma ku samu ba, fa bisiluha, ku wanke don ku fiha, ku ci abinci cikin ta. Wa fi riwayat Ahmad, da wata riwaya ta Imam Ahmad ba waccan ta farko ba. Kun gane ko? Shi ba daga Abu Amr ba, daga Abu Qilaba ne. Wa Abi Dawud, har wai wata riwaya daga Abu Dawuda cewa inna ardana, ƙasanmu mu garinmu, arda ahli kitab, muna ƙasar Yahudu da Nasara. Kun gane ko? Kamar yanzu wanda yake kudancin ƙasar nan, musamman a South East, ya ce muna ƙasar waɗanda suke Kiristoci. To kun ga bayani yana da amfani, yawa annabi ba ya san irin yanayin da suke ciki. Fatawar da za a ba wanda yake garin musulmi da uzurin da za a ba wanda bai ƙasar musulmi ba ɗaya ba ne. Ana iya ɗage ma mutum wani ƙafa wanda wani ba a ɗage mashi ba. Kun gane ko jama'a ko? Wa innahum ya'kuluna lahmal khinziri, suna cin nama alade. Wato jama'a, kun gani hikimar riwayoyi da dama ko? Duk riwayoyi biyu da muka ji babu maganar nan ko? To yanzu wannan riwaya ta zo, dalili kuma gashi suna cin naman alade. Wa yashrabuna al-khamra, suna shan giya, dukkan su da nassi najisun ne ko? Fa kaifa nasna bi aniyatihim wa qudurihim, ya Rasulullah, ya za mu yi da kwanukan su da kuma abin nan tukanen su? Qala, annabi ya ce, in lam tajidu ghayraha, in ba ku samu wasun su ba, farhaduha bil ma'i, ku dauraye su da ruwa, wadbahu fiha washrabu, ku ci abin, ku dafa abinci kuma ku sha duk wani abin sha. Wa fi lafzin litirmidhi, har wayo wani lafazi na Tirmidhi, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anquha gaslan, ku tsaftace ta gaslan, wanki, ku wanke ta sosai, wadbahu fiha, sannan ku dafa abinci ciki. To kafin mu je cikin istinbadi na malam a wannan hadisai guda uku da wanda shi musannif Al-Majd Ibn Taymiyyah ya kawo guda biyu, Da wanda Imam Shaukani ya ƙara ruwaya Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi, ko ba haka ba? Dukkansu ta farko an faɗi majusawa, ta biyu an faɗi ahlul kitabi, ta uku ba cewa suka yi su ɗan wurin ne, kun gane ko? Muna wurin, muna ina bi ardi qaumi ahlul kitabi, ko ba haka ba? Sannan ta biyu an samu ƙarin da babu ta cikin ta farko, haka ne? Ta uku haka ma an samu ƙari na cewa dalilin da yasa, don wani zai iya tambaya ya ce to ai an ce wani amukum hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum, ko? A to mi za su tambaya tunda abincin su ma halal ne, kun gane? Dan misali waya ta farko ƙarar tana cewa eh wannan majusawa ne, abincin su bai halatta gare mu ba mu, ko ba haka ba? To yanzu da ta biyu da ta uku an ce ahal kitabi, kuma abincin su halal ne gare mu. Yanka ma kamar da malamai suka ce ba ma abinci ba, yanka shi ake dina. To me suke ni da nan? Sai ruwaya ta uku ta fassara mana dalilin da yasa suke jin tsoro, saboda suna cin naman alade suna shan giya, kuma dukkan su da nassi najasa ne, kamar da muka ji magana ko ita akan giya. Kun gane? Ta mun ji wannan kenan. To sai mu je ga abin da malam ce. Wa qad istadalla al-musannif a al-Majd ibn Taymiyya ya kafa hujja, ya yi istidlali rahimahullah, Allah shi mashi rahama, bima zakarahu fil babi, abin da ya ambata da sunan babin nan ce ala annahu yata'ayyanu al-ma li izalati najasa, cewa ya ayyana specifically, an ayyana an faɗa cewa ruwa ne za a yi amfani da shi wajen gusar da najasa, ko ba haka an kai kafshin na babin ba? Wa kazalika fi'lu ghairi, haka nan a yin wani abin nan me yake da suna shi najasa din, kun gane ku duka ruwa za a amfani. Mala ya ce wala yakhfaka anna mujarrad al-amri bihi, kawai nuna cewa an yi umarni da wannan ruwan li izalati khususi hadhihi najasa, don gusar da wannan najasa, la yastalzam annahu yata'ayyana li kulli najasati, bai zama dole ya nuna cewa saboda yanzu an ce nan su wanke abin nan ba shi ke nuhin duk sauran najasa ba dole sai an yi amfani da ruwa. Kun gane? Impliedly, a kaikaice, kamar mala yana son shi ya raddiwa mai littafi, saboda mai littafi ya nuna dai ruwa ake amfani da shi wajen kusa da najasa, sawa'a wannan najasa ta tukanen majusawa ko wata najasa. Shi ne ya ce nan waƙa zalika fi ilu gairihi, ko ba haka ba? To sai mala ya ce ba koye yake gare ka ba, wai dan an ce a kusar da wannan najasa ta kwanukan muta arna, to baya nuna kowace najasa. To don mi mala kuma ya kafshi da wannan? Mala ce fattan sisu alaihi, nassantawa a gare shi fi hadhihi najasa al-khassa, ga wannan najasa ita kadai, la yanfi ijza'u ma adahu min al-mutahharat fi ma adaha. Kamar wacce magana shi yake sai ya koma mana, baya nuna cewa idan aka yi amfani da wani ruwa ga wannan wadda ba wannan najasa ba cewa bai yi ba. Kai kan dai Imamu Shaukani har wayo yana nan biye akan nuna cewa inda aka nuna cewa ruwa za a yi amfani da shi wajen gusar da najasa, to a yi amfani da ruwa. Kun gane? Amma inda an ka ambaci an ka yi shiru, to bai nuna cewa ana iya ba za a yi amfani da wani abu ba na gusar da najasa. Kun gane? Wannan kamar magana ce ta huɗu. Fala hasara alal mai. Malaki don haka ba a ke babu keɓancewa na akan ruwa. Amma shi Almashi ibn Taymiyya ba ya keɓance ba?
Ya ce ayyana ruwa, to shi kuma malam ce a'a, baya nuna an ayyana ruwa, da akwai wani abu. Wala umuma bi itibaril maqsudi, kuma haka nan ba a gamancewa ai generalizing ga duk abin da za a wanke, duk abin da za a ci dole sai da ruwa. To in mala ya ce haka, fa aina dalilin ta'yinin mudda'a? Ina ko dalilin da malam yayi iddia, yayi kilemin na cewa an ayyana ruwa, ina shike? Kuna tare? In har an yadda ruwa najasa ana gusar da ita da wani abu wanda ba ruwa ba, kuma faɗin a yi amfani da ruwa ga wannan najasa, irin wannan najasa da muka karanta ta kwanukan a ahal kitab, to bai hana cewa sauran najasa ba za a yi amfani da wani abu da ke tsarkakewa ba. Cikin abubuwan nan da ke tsarkakewa mun ji akwai gogewa, akwai rana, akwai bushewa, akwai kankarewa, akwai rinjaya. Kun gane rinjaya? Najasa a rinjaye ta, fitsari ne yaro yayi, ila ɗan kaɗan ruwa ya fada, an ruwa wanda kila duk a ce ɗakin nan ruwa ne, yanzu wannan ɗigon na abin yana ɓata abin nan, idza balagal ma'u qullatayn lam yahmil al-hadath. Duka wa'annan yana cikin mutahharat. Kun gane ko? To don haka shi kamar yana son cewa babin nan da malam yayi na ayyana ruwa ga wanke najasa kamar dai bai kamata ba, ya mashi rabi. Kun gane? Wa qad taqaddama, ya gabata fi babil hasbi wal qarsi, gaba ya gabata magana da ni muka buɗe ba karatu mu da ita ga babi da aka yi magana na goge wa da abin da kankare najasa, ma huwa alhaqqu, abin da yake daidai. Kun gane ko? Misali maimaita su shikenan kowa ya fahimta wancan guda uku ko? Duk inda nassi ya zo da cewa a yi amfani da ruwa, to ba a udul a canza a yi amfani da ba ruwa ba. Inda nassi ya zo da cewa ana amfani da wani saɓanin ba a ambaci ruwa ba, ya halatta a yi amfani da ruwa. Inda nassi ya yi shiru bai ce ruwa ba ko wani abu, ruwa za a yi amfani da shi ba wani shi ba. Kun gane? To shi ne ya nufi. Wa qad istadalla bil hadisi aidan, malam mai littafin nan ya kawo hujja da wannan hadisi ala najasatil kuffari, akan, kun gane ko, akan najasar kafirai. Kun gane ko? Innamal mushrikuna najis. Wa qad taqaddama fi babi taharatil ma'i al mutawadda. In ba ku manta ba, wannan ya gabata a babi da muka yi magana na ruwa na mi a abin nan bi ba tsarkin ruwa wanda aka yi amfani da shi. Wannan wani hadisi ne ya kawo a wannan? A wannan kun ga ya kawo hadisi na cewa an Huzaifa ibn Yaman annabi sallallahu alaihi wasallam da ke huwa junubun. Kun gane ko? Sai annabi ya ce mai innal muslima la yanjus. Ai musulmi baya najasa. Me mafhumul mukhalafa? What is the other way round? Akasi. In har annabi ya ce mai musulmi baya najasa, ma'ana abin fahimta wanda ba musulmi bai na zama najasa. To shine nan yake magana najasar kafirai. To mun ji dai maganganu akan cewa shin nan da an ka ce innamal mushrik da kuma ƙari innamal mushrikuna najis, shin wace irin najasa ake nufi? Najasa ta kamar bayan gari a kan hukumullah ko irin fitsari. Kun gane? In aka ce haka, in muka ɗauki wanda suka tafi akan wannan jama'a, in yanzu gumi na kafir ya same ka, kai aiki ya same ka, sai ka ce ka wanki. Don haka mun ji magana ta majority, innamal mushrikuna najis, najasa ta aqida ba ta ainihi ba, ba kamar ta kashi ya taɓa ba. Kun gane ko jama'a ko? Malam ce bihi Ma fihi kifaya, wannan magana da aka yi ta isa can, ba sai ya sake kawo ta ba. Wa sai a ce li zalika mazidu tahqiq, kuma ƙarin magana da haƙƙaƙe wannan magana ta cewa mushrikai najasa ne ko ba najasa ba zai zo insha Allah, in Allah ya so, fi babu aniyatul kuffar, a babi wanda ke magana game da kwanukan kafirai. To wannan shine ƙarshen wannan babi na ne wanda malam ya kira da babi na ayyana ruwa don gusar da najasa. Ya kawo hadisi biyu, shi Imamu Shaukani mai sharhi ya ƙara hadisi ɗaya, dukkan su ma'ana ɗaya, hadisi ɗaya ne wanda ya ƙara bayani na cewa Abu Sa'alaba ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna ƙasar mutanen Ahlul kitabi, suna shan giya, suna cin alade, shin za mu yi amfani da kwanukan su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ku samu wasu ku yi amfani da su, amma da sharadi ku wanke. A nan aka fahimci cewa kenan nan mahallin shahid nan shine an ayyana ruwa, an ce ruwa za a amfani da shi. Ma'ana in ka samu makan kafiri, in ka sa tishu, tishu ruwa ne, ka goge, based on which criteria? Bari mu tabbata. Yanzu ka samu kwanon waɗanda suke shan giya da wanda suke cin alade, baka da wani, kana son kuma ka yi amfani da shi. Yanzu idan ka goge shi da tishu, ya tsarkaka ko bai tsarkaka ba? Eh, saboda me? Saboda ruwa aka ce. Muna da ƙa'ida, aka ce duk inda an ka ce ruwa, ba za ka yi alternating ɗin shi da wani ba. Kun gane? Don haka ba za ka sa tishu ba ko wani tsumma ka goge. Kun gane ko? Kun ga ƙa'ida ta farko ta haika ko? To yanzu inda a ce ba a shi kuma aka ce yanzu kamar Annabi bai ce farhaduha ba ko faksiluha, dai aka ce algasu ruwa ne. Kun gane ko? Kawai Annabi ya ce ku tsarkake shi. To nan kamar yanzu a kaddara Annabi abin da ya ce ma Abu Sa'alaba, in baka samu wani ba, kawai dai ku tsarkake shi. To nan ya halatta kai amfani da ruwa da tishu ko da tsumma, ko kuma har yanzu ruwa ne, ko kuma ya? Saboda me? Saboda nassi ya yi shiru a kai. Kun gane? To na uku, yanzu a kaddara Abu Sa'alaba ya ce ma Annabi haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ku samu tsumma ku goge. Nan ne ya halatta ka yi amfani da tsumma, sannan a the same time ya halatta ka yi amfani da. To don haka based on wannan criteria, maganar da Almaji Ibn Taymiyya ya ce ayyana ruwa, shi Imam Shaukani yana shakku a kanta. Kun gane? Shi ne muhallin shahid da yake son kawo mana. Karatun ya fita? Mun gane? To mu tafi babi na gaba. Albabu rabi, babi na huɗu, babu tatahirul ardin najasa bil maqasa. Babi wanda ke magana game da tsarkake ƙasa mai najasa bil mukasara, da ita najasa a rinjaye ta. In fitsari ne kai ka lafta mashi ruwa, kun gane ko? Sai shi ma koma ruwa. Kun gane? Kai ka a yawaita abin nan sai a rinjaye najasa. Waton jama'a kuna be? Ku duba yadda malam in sequence yake bi. Yanzu dai cikin abubuwan da ake gusar da najasa, yanzu mun samu ruwa, mun samu kankarewa, mun samu gogewa. To yanzu na uku na gaba mun samu yau mukasara ce, har yanzu ruwan. Kun gane ko jama'a ko? Har yanzu ruwa ne, sai dai in which way? A rinjaya. To in ka duba kuma kowane abin da najasa ta sami da shi, akwai hanyar da ake tsarkakar da shi wadda ta bambanta da sauran. Da jin a rinjaya kai ka san yana yiwa Abinda ba a iya fitar da najasan nan ne kai tsaye. Kun gane ko? Ta. Mu tafi. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga sayyidina Abu Hurairah Allah ya kara mashi da qala ce qama arabiyyun, wani mutumin balarabin ƙauye, shi aka ce ma arabi. Malaman luga sun ce ba a ce ma ba ƙauye a arabi sai ba ƙauyen balarabe. Kun gane? Daga Arab ne. Qalatil a'rabu amanna. Ƙauyawan larabawa sun ce, amma ba ƙauyen bahaushe ba ka ce mai arabi. A lugance in ka ce ma ba ƙauye na wata ƙabila a arabi ka yi kuskure, sai dai badawi. Kun gane ko? Ɗan ƙauye. Kun gane? Fa ba da fil masjidi, sai ya yi fitsari a masallaci. Don haka ka ga ma'ana ta fitar da ba ƙauye, ka gano nan, don kaka ɗauka duk haka ake. Wato tun nan ana ce ma mutum ba ƙauye ne, ɗauka mashi uzuri. Kun gane ko? Shi ne ma'ana, ba wai abin ga saukar da darajar shi ne ake ba. A'a, ka yi mashi uzuri, kaka je kawai a ce ma wani ya zo ya fitsari a masallaci, sai ka ce ka ko marasa imani, to ba ƙauye aka ce. To don haka tun tashin farko ɗauka mashi uzuri. Fa qama ilaihin nasu, sai mutane aka zabura suka tashi suka yi wajen shi. Ana nan zaune ana sallah, ya koma can wancan angul. Ana gani haka saboda darajar masallaci. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Liyaqa'u bihi, kun gane ko? Dan su afka mashi, su jijjibge shi, shine yaqa'u bihi, su kai mashi jibga. Za mu gani a wata riwaya. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce da uhu, ku rabu da shi, a bar shi a ku dakata. Sahabbai sun cika da fushi saboda irin darajar masallaci, masallaci mai daraja ta biyu. Masallacin Annabi shine mai daraja ta biyu cikin masallatai, daga masallacin Ka'aba, Baitul Haram, sai masallacin Annabi. Gashi yanzu wani na fitsari, sahabbai suna ji suna gani ana fitsari cikin masallaci. Annabi ya ce su ƙyale shi, biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu da za su yi suka ƙyale. Wa ariqu ala bawlihi sajlan min ma'in, ku kwarara ma fitsarin shi guga. Mun san guga ko wanda ake ɗauka abin nan, guga ta ruwa, au zanuban ko ƙaton guga, guga da zanub da sajlan dukan guda abin nan, dukan su guda ne, amma ana ɗan bambantawa. Wasu sun ce sajlan guga in tana cike da ruwa ake ce mata sajlan, wasu kuma sun ka ce zanub ne in an ka cika shi da ruwa ake ce mashi, ba a ce mai zanub sai in ya zama ne, sai in ya zama yana da ruwa, yana cike da ruwa. Kun gane ko? Kamar yanzu a yaren Hausa akwai irin wannan istilahi na wani abu idan yana da kaza sai a ce mashi, kun gane ko? Sai a ce mashi mai kaza, amma in empty yake sai a bar shi haka, yana da wani suna daban kuma. Eh, ina ganin drum ɗin ruwa da empty da babu ruwa da akwai ruwa duk sunan shi ɗaya ko? Eh, to moɗa ko ita haka ko? To shi kenan.
Kamar dai fura.
Fura?
Fura inda mamma ce fura.
Eh.
In kuma ba a dama ba, ɗau.
Dawo a ina kuma? To bayan sun zuba wannan ruwa, fa inna ma annabi ya ce ni fa inna ma ku san yadda al'amari yake, lil hasri bu'istum, ku Allah ya aiko ku muyassirina, masu sauƙaƙawa da inna dina yusr wala yushadda dina ahadun illa galaba walan tub'asu, ba aiko ku ba zuwa ga al'umma mu'assirina don ku tsananta ma mutane, ku bi shi a hankali. Rawahul jama'a, dukkan wannan malaman na hadisi guda bakwai tare da kuma Imam Ahmad, dukkan sun rawaito su illa sun rawaito na hadisi illa Muslim.
Muslim, Imam Muslim kawai ne bai rawaito shi ba, amma Imam Bukhari, Abu Dawud da Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah dukkan sun rawaito shi. Muslim ne kawai bai rawaito shi ba. Kuma hadisi ingantacce ne. Mun gane ko jama'a ko? A duk waɗannan sun rawaito shi. Dukkan su kuma daga Abu Hurairah suka rawaito wannan hadisi. Duk waɗannan malaman na hadisi daga Abu Hurairah, ba daga wani sahabi ba. To yadda hadisin yake jama'a, na an takaita hadisi. A wasu riwayoyi an zo ana tattaunawa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci. Shi kan a arabi da ya yi fitsari sai koma gefe ya dan samu kusurwa kamar da ake ƙauye. Kawai da ka abin nan ko ina kawai inda dai ba mutane. Kun gane ko? Ka je ka lalurar ka. Sai sahaba aka tsinke shi can gefen masallaci an ka taso. Annabi ya ce ku tsaya, ku tsaya. Da suka tsaya ya gama fitsarin shi, yana gama fitsarin shi sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗauko guga ta ruwa ku kwarara mashi. A zuba ruwa, an ka zuba ruwa har fitsarin ruwan ya rinjaye fitsarin. Wannan hadisin da kuke gani, malamai na da'awa sun yi bincike, sun yi study da research akan wannan hadisi na kyakkyawar karantarsuwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Irin hikimomi da karantarsuwa da aka fitar kan wannan hadisi, littafi guda aka yi na wannan hadisin sai na Abu Hurairah, hadisul a'rabi allazi bala fil masjid. Wanda duk malaman da'awa, kai ba ma malaman da'awa, duk wani mai karanta suwa, duk wani wanda yake ƙarƙashin leadership ya kamata ya karanta wannan littafin domin ya ga hikima da irin kyakkyawar karantarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da za mu iya tsankayowa, na farko, ka fahimci da wane kake mu'amala. Yadda za ka yi mu'amala da ƙaramin yaro ya bambanta yadda za ka yi da babba. Yadda za ka yi da ɗan ƙauye ya bambanta yadda za ka yi da ɗan birni. Yadda za ka yi da jahili ya bambanta yadda za ka yi da mai ilimi. Don shi ne annabi ya fahimci wannan ba ƙauye ne. Don shi ne za ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci idan aka yi laifi, wanda ba ɗan ƙauye ba, wanda ya waye, wanda yake ɗaukar karatu wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, iya kuskure annabi ya mashi sauƙi. Ni annabi ya ce ma Abu Zar lokacin da ya ce ma wannan Sayyidina Bilal ibn Sauda, ai annabi ya mashi tsanani, hankalin shi ya tashi. Kun ga ba mu'amalar da annabi ya wa Abu Zar ta bambanta da mu'amalar da annabi ya wa wannan Arabi. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale su suka kai mashi duka, ya nuna cewa kenan babu uzuri. Na farko dai ba zai gama fitsarin shi ba. Fitsarin nan maimakon wannan wurin kawai da yake fitsari yanzu zai watsu, dan da ya ga sun zo zai ruga da gudu. In yanzu dan wani wuri ne duka zai bata masallacin. Shi ma a lafiyance lafiyar shi, malaman lafiya sun tabbatar da cewa a fara fitsari ga abin nan saboda tsoro ga abin nan yana da tasiri ga abin nan mafitsarin mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin sani ya san wani, don haka ce ku bari. A wannan muna iya fahimta cewa ƙa'ida ta musulunci ta cewa irtikabu a haffud dararain wajib, ɗaukar lasa'ibul wajibi ne. Shi yanzu su jijjibge shi su halaka shi, ko kuma a bari ya yi fitsarin masallaci abin gan ya tsaya a nan shi ya fi. Sai annabi ya ɗauki lasa'ibul, inda ake ɗauka lasa'ibul a hafu darare ne, inda babu makawa sai an yi ɗaya. To don haka ko dai a bashi ya fitsari ko shi musiba ce a masallaci, ya ci gaba da fitsari masallaci musiba ce, ko kuma a zo a ji mashi ciwo a ƙarshe, kun gane, kuma ya ɓata masallaci, lafiyar shi ta samu matsalan da wasu matsaloli. Kun ga wancan abu guda ne kawai.
Amma wannan akwai matsaloli da yawa, don haka sai annabi ya hau a khaffu dararaini a nan. Muna jin wannan ko? Wannan sahabi, wannan a arabi da ya gama, annabi ya gani irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gama, sai annabi ya kira shi, sai ce wani me yasa kai fitsari a masallaci? Sai ce to ai shi dai kasan garin su da an zo ga yadda ake, don haka don shi ne ya samu wuri kuma ba cikin mutane aka yi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan masallaci ne abinda ake yi ambaton Allah da zikiri da abin da ya kama da wannan. Kuna ji ko jama'a ko? Nan kai tsaye saboda jin daɗi da irin yadda annabi ya mashi mu'amala mai kyau da yadda karanta su annabi ke ce ya Allah irhamni warham Muhammad wala tarham ahadan. Ya ce ya Allah kai min rahama, laifin da ne Allah ka gafarta mi. Shi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laifin shi ya Allah ka gafarta mishi, bayan ya Allah kada ka ji kowa. Kun ga wannan ya ƙara bayanin ma magana ta ƙauyenci. Sai annabi a nan sai ce a nan ka kawo ce wuri kai kuma. To almuhim kun dai ji kyakkyawan karanta suwan manzo Allah a taƙaice, wanda darussan suna da yawa a cikin wannan hadisi. Mun fahimci wannan, kun ji kyakkyawan karanta suwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan, mun ka ce amma darussan sun fi haka yawa. Kun gane? To don haka yanzu da annabi ya wannan, yanzu gashi mu a nan fiqhu muke karatu, mun ɗauki namu kaso, masu ilimin likitanci sun ɗauki nasu kaso, masu da'awa sun ɗauki nasu kaso, ma su cewa kyakkyawan yadda za ka tafiyar da iyalinka wanda suke ƙarƙashin ka ga yadda za su abin da su ma sun ɗauki, masu tarbiyya kenan ko ba haka ba, psychologist su ma sun ɗauki nasu kaso, duk cikin wannan magana. Don haka ko mis ka gani dan abu kaɗan sai a samu darussa da dama. To mun ci wannan, to yanzu mu koma mu fiƙin. Malam ya ce nan ƙauluhu can da ya ce ƙama a arabi, balaraben ƙauye ya tahi tsaye. Qala al-hafiz ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa fil Fatih a cikin Fathul Bari sharh Sahih al-Bukhari. Mun gane ko? Wanda ke so ya duba shi zai ganin shi a mujalladi na 1 shafi na 323 zuwa shafi na 324. Abin da yake faɗa ya ce zada Ibn Uyayna, Ibn Uyayna babban malamin na hadisi ya ƙara inda Tirmizi, shi kuma hadisin da ya goyito ta Imamu Tirmizi, kun gane ko? Wa gairihi da wani shi fi awwalihi a farkon hadisin. Kun ga a wannan ruwayar cewa an kai kama, to amma wajen ruwayar Ibn Uyayna abin da ya ce annahu salla, sai da yayi sallah sun maƙala, sannan ya ce bayan an gama an abin da sai ce Allahumma ya Allah ya hamni kai min rahama. Kun ga wato ma sai da yayi sallah special don godiya da Allah da ba a bari an kai mashi duka ba. Irhamni kai min rahama wa Muhammadan da Muhammad wala tarham ma'ana ahadin. Wanda addu'a ban sa kowa ba, mu biyu kawai ya Allah. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mashi laqad tahajjarta wasi'a, ka je da nisa kai kuma. Kun gane ko? Falan yalbas an bala, bai daɗe bai fitsari fil masjid a cikin masallaci. Wannan malamai sun ce kamar an yi kilabin ɗin wannan ruwaya ne, wannan shine na farko. Wa qad akhraja hadhihi ziyada, wannan ƙarin shi ma Imam al-Bukhari a fatuwa from waccan shi ma ya ruwaito ya kawo wannan ƙari fil adab, a babul adab min sahihihi, daga littafin shi Sahihul Bukhari, shi kuma hadisi mai lamba ta 6128. Warwa Ibn Majah, shi ma Ibn Majah ya ruwaito alhadisi tamman, ya ruwaito hadisin gaba ɗaya completely. Kun san malaman hadisi kowane yana da yadda yake kawo hadisi, Wani na kawo shi complete in akwai buƙatar kawo shi, wani lokaci zai kawo mahallin shahid kawai. Min hadisi Abi Huraira, daga hadisi Abi Huraira, wa hadisi Wasila bin al-Asqa, da ruwaya wadda aka rawaito daga Wasila bin Asqa. Wa akhrajahu Abu Musa al-Madini aida, shi ma rawaito shi min ruwayati Sulaiman ibn Yasar, daga ruwaya bin Sulaiman ibn Yasar wal A'rabi. Wannan A'rabi ba ƙauyen Balarabe din da ake magana, al-mazkur wanda aka ambata. Kun ganin ba a faɗa ba, ba a cika son abin da bai da daɗi ba a faɗi sunan shi. Kun gane? A yanzu duk waƙa'a da suka faru cikin tarihi, abubuwa na tarihi wanda suke da alfarma da abin alfahari da abin jinjina, suka ji a ƙarara an faɗi sunan mutum, ko ba haka ba? To nan aka ce Arabi, to yanzu malamai sai suka yi gano kowaye, kila an ce huwa Zulkhuwaisira al-Yamani, Zulkhuwaisira ne al-Yamani. Zakarahu Abu Musa al-Madini, Abu Musa al-Madini ya faɗi wannan. Wakila kuma sun ce huwa al-Aqra bin Habis at-Tamimi. Wannan Aqra bin Habis at-Tamimi ma'ruf ne cikin sahabbai. Shi wannan ruwa hakahu tarihi an Abdullahi ibn Nafi al-Madani, shi ya rawaito cewa Aqra bin Habis ne. Wakila an ce huwa Uyayna bin Hisn. Qala Abu al-Husayn ibn Faris, shi kuma Abu al-Husayn ibn Faris ya faɗa. Don haka mutum nawa muka ji an ce kila shi ne. To kun ga yana cikin rahama ma Allah ya koyi sunan shi. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya koyi sunan shi. Kuma wannan ya nuna cewa sahabbai ma ba su damu da su zan kowaye ba, ba iyaka a ce wani. Don haka sai ya karantar da mu duk abin da ba wani abin gaba ne, ba dole sai an faɗi sunan mutum ba, in dai darasi ya fita to babu buƙata. Don haka da ƴan uwa ɗaliban ilimi ya kamata mu ɗauki wannan darasi. Ko da za ka ba da wata waƙiya, kaka zo kana ba mutane labarin abin da ya faru kana siffanta ta, shi wanda ake kai ba ma wanda ake da abin ya faru da shi ba, duk wanda ya san waƙe ya gano da shi kake. Ko kuma ma ka siffanta ai abin da ya faru a Abuja, a Utako, masallacin Bega. Kun gane ku? Ana karatun kaza. Kun gane? Kai kan ka ai in ka ai kamar ka faɗi sunan shi. A'a, faɗi kawai magana a wani lokaci. Kai dan ma ka iya ɓatar da abin, za ka iya tura ta can gaba, nuna kamar ba yanzu abin ya faru ba. Kun gane ko jama'a ko? Ba yanzu abin ya faru ba. To wannan yana cikin tarbiyya. Ƙaulu can da ya ce a cikin hadisi da ya ƙaho bihi sun sai sahabbai suka tashi domin su kai mai anke, su kai mai jibga. Fi riwayatin inda al-Bukhari, ga wata riwaya wajen Bukhari min hadisi Anas, daga hadisin Anas, ba hadisin Abu Hurairah ba kenan. Kai ka wannan hadisi sananne ne. Mun ga akwai riwaya Abu Hurairah wanda duk malaman hadisai sun rawaito shi, duk wannan jama'a sun rawaito shi sai Muslim daga Abu Hurairah. Mun ga riwaya kuma ta biyu ta abin nan Abu Dawud. To wannan mun ga riwaya kuma ta Imam Bukhari wanda ya rawaito daga Anas. Fa zajarahu an-nas, sai mutane suka tsawata mashi. Wa fi ukhra lahu, har wa yau akwai wata riwaya ta Imam Bukhari, kai ka hadisin nan tawatir ne. Fasara ilaihi nas, mutane suka taso mashi, shine fasara. Wa fi ukhra lahu, kaga kenan Imam Bukhari yana da wajen riwaya huɗu. Ga dai riwayar da ya rawaito tare da sauran jama'a malaman hadisi, ga wannan riwaya ta ɗaya daga Anas, ga wata riwaya wa fi ukhra lahu aidan fatanawalahu an-nas, sai mutane suka tashi. Kun gane ko? Suka je wajen shi. Tanawul nan malamai suka ce shine dai aka kama magana akan shi ana tsorata shi. Walahu aidan min hadisi Anas, ga wata riwaya har wayo fa qala sahaba, sai sahabbai suka ce mahma, kai kai. Kun gane ko? Kamar da Hausa ka ce mahma, to ne kai, ana tsawata shi. Malai ce wa sayati, dukkan bayanin nan zai zo, wato wannan hadisi zai yi amfani da shi wurare daban-daban.
Walil Baihaqi, Imamul Baihaqi shi kuma ruwaya da ya ruwaito, fasaha, sai suka daka mashi tsawa, shine saha. Fasaha bihin nas, mutane suka yi mashi tsawa. Wa kaza an-Nasa'i, Imamu Nasa'i shi ma wannan ruwaya ya ruwaito. Kai kan duka lafuzza ne wanda idan kuka duba suna kusa da juna, ko ba haka ba? Dukkan su suna kusa da juna kuma dukkan suna ba da ma'ana ɗaya. Mun sha faɗa dalilin da ke sa lokacin mu yayi ko? Dalilin da ke sa kake ganin ruwaya lafazi na bambanta. Mun ga muku a ko da yaushe wajen rikotin, kowa idan ya tashi zai yi rikotin according to lafuzan da ya saba ga bakin shi da kuma yadda yake. Wani oreto ne, wani ya iya ba da labari, shi kuma wani mahallin shahid kawai zai je direct. Wani yana da lafazin da yake magana da shi. Yanzu kun san wai malamai, yanzu akwai malamin da ni ina karanta littafan shi, ko ina ni ga magana shi, ko da ba a ce mishi abin nan ba, na san lafazin da yake magana da su. Da wahala ya magana ya ƙare bai kalmar nan ba ta zo ba. Kun gane? To kowa, to shi kuma kun ga wanda yake da irin wannan salon, duk yadda aka yi magana sai ya kawo wannan magana, amma duka ma'ana za ta fita. Kun gane ko jama'a ko? To shi yasa kuke ganin ana samun bambancin lafazi. An ce a Saudiya ne wani ya kai ƙara, an yi abin nan jarabawa ta imla'i, ta mutum ya rubuta tarihi na abin nan na wata waƙiya da ta faru. Shi wannan yaron ɗan secondary school da ya tashi rubutawa, abin da ke burge shi shine raƙumi. Kun gane? Da ya rubuta shi yana ganin iyakace haƙiƙani ya siffanta raƙumi yadda ya kamata, ya yi rubutu da ya kamata, kuma yanzu an zo an ce bai ci ba. Sai ya rubuta petition ko claiming zuwa ga hukumar makaranta na a duba mashi wannan rashin adalcin da aka yi mashi. To shi ne aka ce ya rubuto abin da ya faru. Kun gane? To ashe shi malamin cikin ƙa'idodin da aka saka an sa cewa in za ka yi magana kada ka yi magana kaza da kaza, kada ka sa kaza da kaza, sai yaro ya sa. To nan da ya tashi rubuta magana har wa yau raƙumin nan da ba a son shi magana a kai, saboda duk yayi magana sai ya kawo raƙumin, sai ce an cutatar da shi, saboda duk yayi sai ya kawo nan, sai ce yayi haƙuri, haƙuri matuƙa irin fasabartu sabral jamal wal jamal safinatu sahara. Irin haƙurin da yayi ta yi ana cutatar da shi kamar irin haƙurin da raƙumi yake da shi. To kaga dai wannan a taƙaice yana son duk yayi magana sai ya kawo raƙumi na burge shi, to za ka ga wani yana da wannan. To almuhim dai wannan shine ke sa ana samun saɓani na me? Na ruwaya, na lafuzza, sorry, lafazi wajen ruwaito hadisi. To ga shi lokacin mu yayi kuma mun shigo karatu wajen words meaning ko ma'anar kalmomi. Alhamdulillah dai mun yi babi ɗaya kuma karatun ya fita ko? Idan Allah ya ja kwanan mu da iko wani sati ko lokacin da Allah ya ba mu iko, insha Allah za mu tashi qauluhu sajila. Haka ne? Fatar abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji ka ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. A taƙaice takaitawa wancan mun lakasa shi. Wannan babi na huɗu yana magana akan cewa a arabin da ya zo masallaci ya koma nahiyatul masjidi, gefen masallaci ya yi fitsari, da irin yadda annabi ya yi mu'amala da shi, da irin kyakkyawan karantarsuwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mahallin shahid da malam yake son ya kawo nan na duk da cewa karatun bai kai mu ba, shine cewa annabi ya sa an ka bungula ma fitsarin nan fitsari a ruwa, ruwan nan da an ka bungula mashi sai suka tsarkake wurin.
Shine karatun. Kun gane? Ruwan da aka bungula suka rinjayi fitsari sai suka tsarkake wurin. Yanzu sai muka gano cewa ashe idan aka yi fitsari ga wuri, ƙasa dai baka iya ɗauko ta ka wanke ta. Kun gane? Kuma a ce ka samu shebur ka kwashe duk wani fitsari, ƙila aiki ne. To shari'a ta ce ka bungula mashi ruwa, ruwan sai ya rinjayi me? To don haka yanzu ashe mun samu ƙari daga abubuwan da muke da su na gusar da najasa. Ana amfani da wankewa, ana amfani da kankarewa, ana amfani da gogewa, ana amfani da busarwa, duk da cewa ba mu kawo gare shi ba. To yanzu mun ji ɗaya cikin abubuwan da ake gusar da najasa shine a rinjayi najasa ɗin. A rinjayi Allah ka samu, Allah kai kwanan mu da iko za mu amfani insha Allah. To nan za mu dakata. Akwai ɗan uwa da ya kawo shawara, ina ganin kuma ko da yake bai kamata in ce ga ra'ayina ba, amma dai a shawara ya kawo game da tambayoyi. Ina ganin tambayoyi a yi su, in mutum na tambaya rubuta maimakon ya yi tambaya direct, ƙila wani sati sai a ansa tambayoyin. Me ra'ayi?
Wannan shine daidai.
To mala ya ce wannan shine ne. To insha Allah sai mu ya eh don haka duk mai sai abin nan sai wani sati insha Allah sai.
Sati mai zuwa amsa.
Amma kun san wannan sai wanda suke constant ko shi suna zuwa karatu. Wannan shi ke nuna cewa kenan waɗanda suke bin karatun ya kamata ga abin nan tambaya, wanda kuma shi ma wanda zai ansa tambaya zai ƙara mashi haske ya je ya yi bincike ko yana buƙatar bincike. Kun gane ko jama'a? Amma duk da haka in mutum ya ji kuskure shi kuma, kuna ji ko? Yana ya faɗa, saboda abin da ya sa nan da muka haɗu nan har duniya ta tashi ba mu sake haɗuwa haka ba. Kun gane? A ce mun yanzu wani sati, kun gane? A zauna nan, malam ya zauna nan ya yi ta mace da kusa, ta mace da ko wannan zaman ya zauna kusa ga wannan. Yanzu a ce mu 100 ne nan cikin wannan, a zo mu 100 ɗin, wannan yana kusa ga wannan, kuma hankalinka na nan. Don wani lokaci wani sati an ka zo koda kana nan, kana nan ne zaune amma hankalinka ya tashi yana can wani wuri. Kun gane? A taƙaice dai ina nufin ba a dawo wani da ya tafi shi kenan. To don haka in an kai kuskure bai hana a faɗa. Kun gane? Amma dai tambaya sai a jinkirta da ita akan haka. An ka ganin dai abin da kuskure ne to ana iya a faɗa tun lokacin insha Allah. Fatan Allah ya samu dace. Sai muna